أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake dawowa a karatu da muke gabatarwa na tafsiri na mako-mako, wanda wannan shine darasinmu na farko. Dama bayan sallah ƙarama muna yin karatu kusan na mako 4, sai a dakatas kuma sai zuwa bayan sallah babba, in an ƙare daurori sai a kuma a ci gaba da karatu. To kamar yadda muka sani, yau Lahadi muna kenan uku, biyu an shigo uku, tunda musulunci yini yana farawa ne da mi? Da faduwar rana ko? To uku kenan ga watan 11, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Kamar yadda muka sani, muna ɗorawa ne akan inda muka tsaya tafsiri a cikin watan Ramadan. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya ne wato a farkon Suratu Hud, mun fara bayani kan farkonta sai lokaci ya muna halinsa. To gashi Allah ya ja rayukanmu har mun ga wannan lokaci, godiya ta tabbata ga Allah. Da haka a yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a farkon Suratu Hud alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Na'am, kamar yadda muka sani cewa farkon sura yana buƙatar muƙaddima, wanda kuma mun yi bayanai a farkon wannan sura a cikin watan Ramadan, duk da yake lokaci bai isa ba. To don haka kamar abin da ake cewa arrabt bainal madi wal hadir, idan za a yi darasi za a yi ƙoƙari idan darasi yana da alaƙa da darasin da ya gabata sai a yi bayani, idan kuma sabon darasi ne sai a yi abin da ake kira at-tamhid li tahyi'atil adhan, kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa. Mun gane wannan da kyau ko? Kenan yanzu dole wannan sura tana buƙatar tamhidi mai zaman kansa. Tamhidin da za mu yi na farko shine mu san sunayen sura in tana da sunaye masu yawa, ko ba haka ba? Wanda kuma a darasin da muka gabatar a cikin watan Ramadan, wannan littafi da aka rubuta Asma'u Suwaril Qur'an wa Fada'iluha, Na Doktora Munira Muhammad, mun nuna cewa suratu Hud tana daga cikin surori masu suna ɗaya a cikin Alkur'ani. Wannan in ka sami wannan littafin, duk abin da ya zo game da sunayen surori, to gwargwado za ka samu mafi yawa. Amma ka hada da At-Tahrir wa Tanwir na Ibnu Ashur, kuma ka hada da littafin At-Tafsirul Mawdu'i li Nukhbatin min al-Ulama, za su taimaka maka a farkon surori, su baka fa'idodi masu yawa. Wannan na farko kenan. Abu na biyu kuma, wato sai abin da ya shafi falalar surori. Wannan littafin na Asma'u Suril Qur'an na Doktora Munira wa Fada'iluha, da kuma wani littafi Mausu'a ta Fada'ilu Suwaril Qur'an wa Ayatul Qur'an na wato Muhammad Rizq Tarhoni. Sai ka nemi wannan littafi. Ina fata an fahimce ni. In ka same shi ya hutar da kai, duk ayoyi da surori ya bi su daki daki. Ya yi kismi biyu ne, da as-sahih da ad-da'if, amma as-sahih din shine aka buga, ad-da'if din ban san ko an buga shi ko ba a buga shi ba. To yanzu abin da yake kan mu abubuwa ne guda biyu kafin mu shiga cikin aya, shine mu faɗi munasaba ta wadda akwai tsakanin suratu Hud da kuma suratu Yunus, ma'ana munasaba tsakanin surar da ta ƙare da surar da za ta zo mi za ta zo bayanta. Wannan muna buƙatar mu yi bayanin wannan. To idan muka duba cikin littafin Imamu Suyuti a cikin Tanasuq Durar, ya kawo bayani alaƙa tsakanin suratu Hud da kuma mi suratu Yunus. To kafin wannan bayani, suratu Hud makkiya ce, haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma malamai wajen da suka yi bayanin addul ayikinta suka ce tana da aya 123, amma a cikin al'addu almadani al'awwal da al'addu shami tana da aya 122. Sannan al'addu almadani al'akhir, ma'ana lissafi kenan, da kuma almakki da albasari, adadin ayoyin 121. To abin da ya sa muka kawo wannan, wani sai ce to kai kajiya, can an ce 123, nan 122, nan 121. A'a, ayoyi sura ba ko kalma guda ba a ƙara ba. Ma'ana wurin da wani ya ɗauka aya, wani bai ɗauke shi a matsayin aya ba. Ina fata an fahimce ni. Kuma na faɗi littattafai guda biyu masu muhimmanci da zaka duba. Na farko, Abdul Ai na Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman ilmul qira'at na duniya, wanda ya karantar a jami'a ta Madina ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malami ne dan ƙasar Misra. Sannan kuma ya karantar da Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, malamin sani. An gane ko? To sai ka dibi wannan littafi. Akwai kuma wani littafi Abdul Ai na Kursi Malika Abdallah, su ma sun yi littafi akan wannan, sai ka ga sanadin shi da yadda yake. Suratu Hud sura ce wadda malamai suke cewa a tartibin mushaf, tartibul mushaf na Alqur'ani, ita ce sura ta 11. A tartibun nuzul malamai suka ce ita ce sura ta 52. Duk da yake shi tafsirin nuzul akwai saɓani, domin riwayoyin da akwai akan shi dukkan su ba malamai suka ce ba a kai ga tantance su ba, saboda riwaya ta kai kusan riwaya zuwa guda huɗu kamar yadda suka kawo. An ina fata an fahimce ni. To sai malamai suke cewa wato ita suratu Hud tana da adadi na kalimomi, adadul kalimat kenan, kalima 1947, 1947. In an ce kalima ba a sawa harafi ciki kamar fi da ila. Na fata an fahimce ni. Sannan tana da adadin haruffa 7633. Ina fata an fahimce ni. To wannan shine abin da wato malamai suka kawo kinan, sai ɗalibin ilimi ya yi bincike don saboda ya gane inda an ka sama gaba. Waɗannan ma'alumat suna taimaka ma ɗalibin ilimi game da shi. To amma menene alaƙa tsakanin suratu Yunus da suratu Hud? Imamu Suyuti a cikin Tanasuq Durar sai ya ce: aqulu, abin da zance, wajhu wad'iha ba'da surati Yunus, abin da yasa aka ɗora suratu Hud bayan suratu Yunus, ziyadatan alal aujuhi sitta, a ƙari akan fuskoki guda shidda as-sabiqa, waɗanda suka gabata, ma'ana waɗanda ya faɗa a farkon littafi tun a wajen suratul Baqara, anna surata Yunus, cewa ita suratu Yunus, dhukira fiha qissatu Nuhin mukhtasara jiddan, an faɗi ƙissa annabi Nuh a taƙaice.
Mujmalatan, a dunkule, fa shurihat fi hadhihi sura, sai aka sharhanta wannan kissa a cikin wannan sura, wa busitat bima lam, wato wa busitat bima lam yabsuthu fi ghairiha min as-suwar, aka fayyace ta irin bayanin da ba a yi shi a cikin wata sura ba. Wala fi suratul A'raf ala tuliha, tare da cewa suratul A'raf ta yi suratul Hud tsawo, amma kissa annabi Nuhu alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim a cikin suratul Hud ta fi fayyace bayani game da kissar a cikin suratul A'raf, tare da cewa ta fi ta tsawo. Yace wala fi surati Inna arsalna Nuhan ila qaumi allati ufridat liqissatihi. Suratu Nuh ta fi ba ta da tsawo, amma dai an keɓance ta ga kissa shi, amma kissa annabi Nuhu a cikin suratu Hud an fayyace ta ɗai bayan ɗai. Ina fata an fahimce ni, tunda in ka dubi ayoyin da suka yi bayanin kissa ta annabi Nuhu a cikin suratu Hud ba su da yawa. Cikin suratu Yunus nake son cewa watlu alaihim naba Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimin fakadhabuhu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki wa ja'alnahum khala'if wa aghraqna alladhina kadhabu bi ayatina fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Shikenan. Amma ƙissa shi da ta zo a cikin suratu Hud, tun daga walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indi fa'ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taradtuhum afala tadhakkarun wa la aqulu lakum indi khaza'inu Allah wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu inni malak wa la aqulu lil ladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allah khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina adh-dhalimin qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا وحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الكفك وكلما مر عليه ملأ من قومه ساخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Bahaushe ya ce makaho bai san kana ganin shi ba sai kami. To wani an ce waccan mujmala ce, wannan mufassala, bai gane ba. Amma in mun kai haka, an gane ko? To Alqur'ani kenan. Don haka alarmomi, wallahi a tashi aiki, ba kaɗan ba ne. To kaji at-tafsil wal ijmal a cikin Alqur'ani. Shi yasa Imamu As-Suyuti ya ce, to kuma wannan ya ce fa kanat hadhihi sura sharihatan lima ujmila fi surati Yunus, fa inna qawluhu hunaka wattabi' ma yuha ilayka. Kaji kuma wani abu na biyu kenan, bayan munasaba ta qissa ta Annabi Nuh, sai aka zo wajen wato wata munasaba ta biyu, domin al munasabatu qad tata'addadu. Shine sai an ka ce wattabi' ma yuha ilayka, ka bi abin da an ka sokar maka. Ana bayani kan mi? Kan Alqur'ani. To kuma sai an ka to ya ce huwa ainu qawlihi ta'ala kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. An kare da bayani kan Alqur'ani, sannan kuma an shiga bayani kan Alqur'ani. To in baka san wannan ba, sai ka samu matsala. In ka diba abu na biyu kenan, yanzu sai mu zo zuwa munasaba tsakanin wato farkon sura. Har yanzu muna kawo littattafai ne saboda ɗalibin ilimi ya san cewa abin ba wasa ba ne. Cikin littafin Ustadu Doktor Fadl Samarra'i, at-tanasub bayna suwar fil muftatahi wal khawatim. To idan muka zo, ya kawo munasaba guda biyu. Yanzu nan munasabar da ya kawo tsakanin wato surar da ta kare da wadda za ta zo, don guda biyu ne shi ya hada. To sai ya zo ya ce in ka dibi suratu Hud, an gane ko? In ka dibi wato suratu Hud da ita da wato suratu Yunus, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Hud da kuma suratu Yunus, sai ya ce Allah ya ce fi akhir suratu Yunus wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Kai haƙuri har sai Allah ya hukunci. Hukuncin Allah akwai shi a duniya, kuma akwai shi a ina? A lahira. Nan Allah ya hukunci tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da makiyansa. An yi yaƙe-yaƙe, Allah ya nuna musu busu isa ba, irin su yaƙin Badar da sauransu, ko ba ka nan ba ne? Laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira. Kuma kiyama kuma Allah zai dora shi akan makiya, kuma waɗanda suka bi shi kuma su ne za su ci nasara akan waɗanda suka bi makiyansa. Mun gane wannan ko? Yace kuma cikin suratu Hud sai an ka ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Yace kuma wa qawluhu subhanahu fi akhiri ayati Yunus wa huwa khairul hakimina yunasibu qawluhu kitabun uhkimat ayatuhu. Yace fallazi ahkama ayatihi huwa khairul hakimina. Yace qala fi awakhir Yunus, a ƙarshen Yunus Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu 'alayha wa ma ana 'alaykum biwakil. Wa qala fi awail surati Hud alla ta'budu illa Allah. Kaga ne an yi nan umurni da ibada, nan ma kuma an yi hani a bauta ma wani Allah. Kaga dai duk ana cikin maudu'in ibada. Mun gane wannan ko? Yace fa qawluhu innani lakum minhu nadhirun mubin wa qawluhu yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti dhil kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir yunasibu qawluhu fi Yunus faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu alayha. Ya kawo maganganu. To kaji munasaba tsakanin surar da ta kare da surar da za ta zo. Wannan a cikin littafin Ustazu Dr. Fadl Samarra'i shi ma ya kawo wannan. To yanzu munasaba ta ƙarshe kafin mu shiga cikin tafsiri shine munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Wanga ya bambanta. Shi wancan surar da ta ƙare da wadda za ta zo, wannan kuma surar da aka shiga farkonta da ƙarshenta. Muna jin wannan littafin Suyuti, Marasidul Matali'. Bari mu fara da shi. Imamu Suyuti ya ce suratu Hud, sai ka sura ma guda huɗu, da Hud da Yusuf da Ra'ad da Ibrahim da Hijr. Ya ce kulluha, Duk waɗannan surorin muftatahatun bi dhikril Qur'an, sun fara da ambaton Alqur'ani, wa muhtatamatun bihi, kuma sun karkare da ambaton Alqur'ani. Kaga farkon Hud, alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, zancan Alqur'ani ake. Thumma qala subhanahu fi khawatimiha, nan ya zancen surori ne amma bari mu ɗauki Hud ita kadai. Allah ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi alhaq. Kaga ana zancen Alqur'ani ne, tunda cikin Alqur'anin sura cikin Alqur'ani take, kenan zancen Alqur'ani ake yi. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma ma nan bai ƙara ba, kaga sai an ka ce mi Allah ta'budu illa Allah, da an ka ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi alhaqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin wa qul lil ladhina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna 'amilun wantadhiru inna muntadhirun walillahi ghaibu as-samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kullu fa'buduhu fa'buduhu alla ta'budu. Munasaba kenan. Shi yasa wallahi ɗalibin ilimi kakai ba al'amuran ilimi wato shiga sabri. Shi ma ustadu Dr. Fadl Samarra'i a cikin ɗaya daga cikin littattafan, wato tun da littafi biyu ne aka haɗa wuri guda, ya ce Allah ya ce a cikin bidayat suratu Hud, alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah, har zuwa nan. Sai ce ƙarshen sura Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli. Yace da Allah ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir fi bidayati sura yunasibu qawluhu fi awakhir sura wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Yace fa huwa alkitabu alladhi uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Yace kuma fala shakka anna hadha alkitab huwa alladhi jaa fihi alhaq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Wa qawluhu fi awwal sura alla ta'budu illa Allah, sai kawo fa'budhu wa tawakkal alayhi. Wa qawluhu fi bidayati sura wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, yunasibu qawluhu fi akhir sura wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Akwai tsoratarwa. Yace wa qawluhu fi bidayati sura ila Allah marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir, yunasibu qawluhu fi khatimati sura wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu. Wa qawluhu fi bidayati sura ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, cikin farkon suratu Hud, ala wato ala hina yakhshawna thiyabahum ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Yace to shi ko yunasibu qawluhu fi khatimati sura walillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Fakanat al-munasaba min akthar min wajhin. Kaga Imamu Ibn Ashur da yake cewa shi bai da akwai munasaba tsakanin sura da sura ba, kaga waɗanga maganganun suna raddi a kansa. Duk da yake babban malami ne na balaga, ya yi ƙoƙari wajen haɗin munasaba tsakanin aya da aya, amma a nan bai samu dacewa ba. Yace babu munasaba tsakanin sura da sura, saboda kowace sura tana da nata maudu'i. Amma alhali ya kamata koko dai dan adam ajizi na, ai tsakanin maudu'i da maudu'i ma ai akwai munasaba. Sannan kuma Allah ya ce tilka ayatul kitabil hakim, kuma Allah ya kira Qur'ani al-hakim. To shine abin da an ka tsara kenan, surorin shi tsare suke, ayoyin shi tsare suke. Wallahu ta'ala a'lam. To yan uwa, wannan shine abin da za mu iya cewa a gurguje game da wato suratu Hud. In ka diba cikin littafin Al-Makki wal Madani min as-suwar wal Ayat, masters da aka rubuta a jami'a ta Madina ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kawo bayani kan suratu Hud. Shi kuma bayanin da yayi wani ilimi ne wanda zai taimaka maka ka gane yadda ake karkasa ayoyin Alqur'ani da surorin Alqur'ani. A cikin littafin At-Tafsirul Mawdu'i li Nukhbatin min al-Ulama sun kakkasa ayoyin Alqur'ani da surorinsa. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma akwai wani littafi ana kiransa Al-Mushafu Shami, sai ka neme shi. An yi mako mi ayoyi wato kala, an sanya musu kuler, sai a nuna maka daga aya kaza zuwa aya kaza suna tattaunawa ne kan kaza, daga aya kaza zuwa aya kaza suna tattaunawa ne kan kaza. Kaga sai ya taimaka maka. To shi a cikin wannan littafin, wancan mushaf ne guda, in ka same shi ka huta. Wannan masters da aka rubuta sai ya kasa wannan sura gida uku.
Yace kashi na farko yana bayani kan tauhidi tun daga farkonta. Kashi na biyu yana bayani kan tarihin tauhidi da waɗanda suka kare tauhidi da waɗanda suka ƙi tauhidi, yadda Allah ya ƙare da su, su ne kisoshin da an ka kawo. Ya ce a ƙarshe kuma sai an ka ƙare da bayani na waɗanda suka ƙi karɓa a yanzu aka yi musu wa'azi, in sun karɓa don kansu, in ba su karɓa ba don kansu. Daga nan kaga ka kasa sura gida uku ka huta. Shin mun gane wannan da kyau? To irin waɗannan muqaddimat muna kira zuwa ga ɗaliban ilimi a yi ƙoƙari a san su. Allah ya taimake mu. To da an ka ce alif lam ra, waɗannan su ne ake kira al-hurufu al-muqatta'a. Wasu suka ce sunayen mala'iku ne, wasu suka ce sunayen Allah ne, ko ba haka nan ba ne? Wasu suka ce sunayen Alqur'ani ne. Duk dai inda ta je ta kawo, malamai suka ce a'a, in ka bi abin da ake kira istiqra'i na Alqur'ani zaka gane ba wai sunayen Alqur'ani ba ne ko sunayen Allah ko kaza. Saboda an ka ce alif sai su ce wai Allahu, lamun sai su kawo wani suna na Allah mai farawa da lamun, Al-Latifu, mimun su kawo wani suna na Allah wanda yake farawa da mimun. An ka ce to wannan ba shi ba ne. Shi yasa istiqra'in Alqur'ani, in ka ɗauki Adwa'ul Bayani na Shanqiti, ya ce istiqra'in Alqur'ani ya nuna cewa duk inda kaga an ambaci wannan ana nuna shi, wato ma'ana shi Alqur'anin nan daga waɗannan haruffan da kuke magana Alqur'ani ya sabka da su, dan haka in kun isa ku kawo irin Alqur'ani. Yace istiqra'in Alqur'ani haka ya nuna. In ka ɗauka cikin Adwa'ul Bayan zaka gani, kuma ɗauki duk surorin banda sura guda uku, su kaɗai ne ba a ambaci wato Alqur'ani kai tsaye ba. Sura huɗu nake son in ce, wato akwai suratu Maryam, an gane ko? Akwai kuma suratul Ankabut, akwai suratul Rum, sai kuma suratul Qalam. Su kaɗai ne ba alhudu Alqur'ani ƙarara ba. Ukun ma guda an yi saɓani, don ita suratul Qalam suka ce an faɗi Alqur'ani, tunda an ce nun sai aka ce mi wal qalami wa ma yasturun, shi ko Alqur'ani daga cikin abin da ake rubutawa. Ba sani ko mun fahimta ba. Su ko waɗancan surorin guda uku aka ce ƙarshen su an kai bayanin Alqur'ani, ma'ana ƙarshe ƙarshen su an yi zancen Alqur'ani, shikenan. To wannan shine. To shi istiqra'i da muke ji, menene istiqra'i? Malamai sun ce daga qara'a ne ya qara'u, shine wato ya tattaro abu, domin kalma ta qira'a a Larabci tana nufin aljam'u kafin a ce ayi karatu, domin shi karatu jam'un ne lil hurufi wal kalimati wal ma'ani. Wasu malamai sun ce daga qaraituna, qara yaqri, sai an ka ce istaqra yastaqri. To shi al-istiqra, in ka diba cikin littafin al-maqasid shar'iyya inda Muhammad al-Amin al-Shanqiti, wani bahasi da aka yi na takharruj na jami'a, wannan bahasin ya kamata ya zama masters ko doctora, ya kawo bayanin istiqra'i, me ake nufi da shi, an gane ko? Sai malamai sun ce al-istiqra'u tatabbu'ul afradil juz'iyya, ka bi sassan abu, fa yustadallu bi tatabbu'iha ala anna dhalika al-hukm al-hasil li kulli wahidin minha shamilun li kulli fardin. Ka bi ɗaya, biyu, uku, huɗu, kamar yanzu mutum 10 ne, sai ka zo wannan ka same shi bai da lafiya, wannan bai da lafiya, wannan, sai ka bi su duka guda 10, sai ka ce duk mutane nan ba su da lafiya ba'adal istiqra. An gane ko? To wannan shi ake kira istiqra. To wannan istiqra'i akwai tam, sai ka bi abubuwa gaba ɗaya, shi wannan babu shakka in dai mutum 10 ne kuma duka ka auna su ba su da lafiya, to kenan hukuncin ka tabbatacce na. Akwai kuma istiqra'ul ghalib, to shi ko annaqis ake kiran shi, ilhaqul fard bil aghlab. Misali a ga mutum 10 a gari, an gane ko? Dukkan su suna cin wani abinci, sai wani mutum ya zo maka shi bai cikin su, sai ya ce shi daga garin nan yake. To in kai istiqra al-ghalib sai ka ce shi ma yana cin wannan abincin, ko ba haka nan ba ne? To ya kawo maganganun malamai, kuma ana amfani da istiqra'i a cikin ulum dukkan su. Ya kawo magana ta Imam Shatibi da ya game da shi, ya kawo magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an gane ko? Kuma Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya yi amfani da shi, ya ce al-istiqra'u dallana أن كل ما بدأ الله بتحويله وتبديله من جنس إلى جنس، مثل جعل الخمر خلا والدم منيا والعلقة مضغة ولحم الجلالة والدم منيا والعلقة مضغة ولحم الجلالة الخبيثة طيبا، وكذلك بيضها ولبنها والزرع المسقي بالنجس إذا سقي بالماء الطاهر وغير ذلك فإنه يزول حكم التنجيس. Ma'ana istiqra'i na shari'a ya nuna duk abin da Allah ya halitta in ya tashi daga halin da yake koma wani hali, to zai ɗauki hukuncin halin da yake a kansa. Ba sani ko muna fahimta ba. Giya an yi ta sai ta koma khal. Khal shine kamar abu mai kamar kunu.
Wannan abin wanda in ka sha ke sa maye sai ya gushe, ya halatta sha ko bai halatta ba? In dai bata ɓaci ba sai ka sha. An gane ko? In abin abinci ne, kun san nan mu Afirka, shedannun Afirka su ba su da giya irin ta Turai, sai sun kai wani abu da aka ce ma burkutu, ko ba ka nan ba ne? To burkutu da haci ake yin ta, an bar ta sai rana ta buge ta, sai mi? Sai abin da ke sawan maye ya gusa. Za a sha ko ba za a sha ba? Ta koma kamar kunu mallan, in dai ba in kana jin yunwa ka san ba ta samu maye, sai ka sha abin ka, kunu ce. Na fata ana fahimta ta. Mun gane wannan da kyau? To wannan shine ya kamata mu gane. Kamar shuka shine malamai sun ka ce wato giya zaka ganin shi idza takhallalat, kadiba cikin littafin fiqhu, giya in ta kununta, ma'ana in ta koma kunu, in baka san wannan Hausa ba. An gane ko? Ruwa na najasa sai an ka zuba ma bishiya su ko abinci aka yi noma da su, sai abinci ya fito, najasa ne ko halat ne? Haka sai ka baka cewa najasa ne. Dan wannan shi kun kai ganewa tunda kun an zo wajen tuwo. To shi yasa Shanqiti ya ce al-istiqra'u manhajun mu'tamad fi at-tawassul li maqasid ash-shar'i. Malamai mai littafin yake cewa kenan istiqra'i hanya ce ta gane manhaji na shari'a. Sannan Ibnu Ashur yayi bayani kan istiqra, ya ce a'zamu turuq ithbat al-maqasid ash-shar'iyya. Sannan Imamu Shatibi ya ce wal mu'tamadu huwa anna istaqrayna min ash-shari'ati annaha wudi'at li masalih al-ibadi istiqra'an la yunaza'u fihi ar-razi wala ghayruhu. Dan haka da mun ka bi shari'a sai mun ga Allah ya ɗora shari'a ta fuskar istiqra'i dan maslahar bayi. Duk abin da kaga Allah ya ce ayi ko a bari a cikin shari'a, to dan maslahar mutane ne. To shi yasa sai Shankiti ya amfani da shi, ya ce kuma istiqra'i yana daga cikin murajjihat. In an zo wajen tattaunawa ana son a rinjayar da wani abu akan wani abu, ana iya wato istikhdamin wato istiqra'i. Kaga yayi amfani da shi wajen tafsiri, ya ce in kaga sura ta zo to me yake zuwa? Sai zancen Alqur'ani ya zo saboda a nuna maka ijazi na Alqur'ani. Yace kuma sannan istiqra'i ya nuna anna Allah subhanahu wa ta'ala, an gane ko, anna Allah Tabaraka wa ta'ala li'azami hikmatihi fi at-tashri'i idza arada an yusharri'a amran shaqqan 'ala an-nufus kana tashri'uhu ala sabil at-tadrij. Idan Allah kana tashri'uhu ala sabil at-tadrij, wato shari'a ta nuna cewa duk lokacin da Allah zai shar'anta wani abu mai wuya, to ba za a shar'anta shi lokaci ɗaya ba. Kamar giya, an san sun saba da ita, sai da an ka bi ta mi mataki mataki. Sallah sai da an ka bi mataki mataki. Azumi sai da an ka bi mi mataki mataki. Ina fata an fahimce ni. Sannan ya nuna cewa istiqra'i na Alqur'ani ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala idan ya ambaci ya sabkar da littafi sai ya kawo sunayen shi. Ma'ana da Allah ya faɗi ya sabkar da Alƙur'ani, to sai ka ji ya kawo sunan Allah don a nuna maka cewa wannan Alƙur'anin girman shi ma'ana yana da alaƙa da girman wanda mi ya saukar da shi, kuma yana da muhimmanci. Ina fata an fahimce ni. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ɗalibin ilimi wato ya gane. Sannan kuma Shanqiti yake cewa istiqra'in Alƙur'ani ya nuna cewa idan an ka hane ka da abu daga baya, an gane ko, an haramta maka abu daga baya aka umurce ka da shi, to idan ya dawo to zai dawo ne akan halinsa. Ma'ana Allah ya umurce mu, ya halatta mu mu yi farauta. Yin farauta mu yake ba matsayin wajibi ba ne, ko ba haka nan ba ne? To amma in ka shiga cikin hali na harama sai an ka ce mi an hane ka, la taqtulu sayda wa antum hurum, ko ba haka nan ba ne? To yanzu idan ka cire haraminka, yi abin farauta mi zai dawo? Ya dawo mubah, domin ya ce wa idza halaltum fastadu. An haramta yaƙi a cikin ashhurul hurum, ko ba kadan ba ne? To kuma sai aka halatta mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba kadan ba ne? To shikenan kuma yanzu daga baya ta dawo irin da take. Shi yasa Allah ce fa idan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Wannan umarnin da aka muku ya dawo akan shi. Da haka istiqra'i abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske wato a cikin ilimin shari'a. To yan uwa, waɗannan su ne abubuwan da ke so in kawo. Alif lam ra, surori irin ta duk sun fara da harufa, sun kuma zo da zancen littafi, ko makiyya ko madaniya. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Haka ne. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Alif lam mim sad, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa Lil mu'minin. Alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim akana lin nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum. Alif lam mim ra, suratul ra'd kenan, tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Alif lam mim tasim mim sace min tilka ayatul kitabil mubin, ko ba haka nan ba ne? To ga sunan dai in ka ɗauka alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin a cikin suratu wato Luqman da sauransu. Wannan istiqra'i da alqur'ani kenan. Mun ji wannan da kyau. To kitabun sai an ka ce mi littafi. Kitabun alaramma, idan an ka kawo alif bai da alif wallam, me yake nufi? Na kira. Na kira kuma shine abin da mi ba a sani ba ko? To yanzu duniya akwai littafin da an ka sani irin alkur'ani? Ku ba mu amsa. To ya an kai haka kitabun kuma an ka ce na kira ne kuma alkur'ani ake magana? Nukira litta'zim. Sannan mu gane wani abu da an ka ce kitabun, shi na kira in tana da sifa to tana kusantan ma'arifa. Jumla ta uhkimat ayatuhu jumla ce matsayin sifa ce ta kitab kenan, ba ma'arif ba, ba na kira ce zalla ba. Mun gane wannan. Kitabun, malaman nahawu sun kace, kadiba cikin ad-durrul masun, yajuzu an yakuna khabaran li alif lam ra, domin alif lam ra sun kace suna da i'rabi. Wasu sun kace duk abin da bai da ma'ana ba i'rabin shi. Wasu sun kace a'a, ba su da laisa laha ma'anan walakin laha makhzan, suna da dalilin da yasa aka kawo su, kenan matsayin mubtada suke. Kitabun sai ya zama to matsayin mi? Shine matsayin khabar. Waɗansu malamai sun kace mu ba mu yarda da wannan i'rabi ba, kawai kitabun. Ina fata an fahimce ni. Kenan sun kace alif lam ra akhbar an hadhihi al-huruf bi annaha kitabun mawsufun bi kaita wa kaita. Wa an yakuna khabar ibtida'i mudmarin. Wasu malamai sun kace a'a, shi kitabun khabar ne na mubtada, asalin shi zalika kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Dan cikin Bakara ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shi alqur'ani littafi ne uhkimat ayatuhu, wanda an kyautata ayoyinsa, kenan babu wata aya wadda ba a kyautata ta ba. Wannan dalili ne na cewa ilmul munasaba tsakanin aya da aya akwai shi, kuma tsakanin sura da sura akwai shi, tunda an ce wato kitabul hakim. Muna ganewa? Gakka zo ka ce ilmul munasaba ai bid'a ne. Ka karanta wani littafi, at-tanasub baina al-ayat na al-sheikh الدكتور عمر سالم بازمول na ƙasar Saudiya, ya yi littafi akan wannan, wato ta fuskar ta'asili. Na fata an fahimce ni ka'idodin da za a bi. Daga cikin dalilansu, manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo tsakanin Safa da Marwa sai ce mi abda'u bima ba da Allahu bihi, tunda ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Kaji ashe akwai munasaba. Eh, gakka ce bid'a ne, ka tsaya kai bincike. Kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne wanda an ka kyautata ayoyinsa. Intabe, ina fata an fahimce ni, tunda Allah ya ce tilka ayatul kitabil hakim. To amma kai hattara, uhkimat ayatuhu, shin me ake nufi da uhkimat? Waɗansu daga cikin malamai, kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun, sun kace da an kace uhkimat, alhamzatu linnaqli. An gane ko? In an ka ce linnaqli shine an ciratar da abu daga wani hali zuwa hali. In an ce hakama, wato hakuma bi dhammil kaf, hakuma mutum ya zamanto mai hikima, hakuma yahkumu fa huwa hakiman, ko ba haka nan ba ne? To uhkimat ayatuhu ay ju'ilat hakimatan, Allah ya sanya ayoyin alqur'ani suna cike da hikima. Kaji alhamzatu lin naql. Waɗansu malamai suka ce a'a, ita wannan alhamza wato ba daga hakuma ba ne, wato daga ahkamtu dabba ne, daga hakama ne ai mana'a. An gane ko? To in an ce ahkam uhkimat ayatuhu, an hana ayoyinsa kenan, ma'ana sun ka ce liman iha min aljimahi, dan dabba ana cewa uhkimatid dabba, to dan haka annaha muni'at min alfasad, ayoyin alqur'ani an hana su daga banna ta zo musu. Kaga larabci ya shigo kenan. Ko ka ce an kyautata daga hakuma, ko ka ce a'a daga ahkama daba, domin hakama shine ya hana, shi yasa an kasa hakimi mai hukunci, domin yana hana Mai zalunci yayi zalunci, ko ya ɗauko haƙƙin wanda bai da mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa. Kaji wannan ma'ana. To da haka ita ma wannan ma'ana akwai ta. Muni'at min al-fasad, Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ko ba ka nan ba ne? Inna nahnu nazzalna dhikra. Waɗansu malamai suka ce a'a, kai alhamzan nan ba lin naqli bace, min al-ihkam, daga al-ihkamu ne, shine al-itqanu, a kyautata wani abu, kal bina'il muhkam, wato gini wanda an ka daidaita aka gyara shi, al-murassaf, wanda aka wato ma'ana aka yi shi da kyau, shine wato at-tarsif, shine ka dora wani abu ka daidaita abu ka tsara abu ya daidai. Kenan annaha nuzimat nazman rasinan mutqanan, an gyara ayoyin alqur'ani zari wanda yake mai kyau. Ina fata an fahimce ni. To kaji ma'anonin da malamai sun ka kawo: ɗaya, biyu, uhkimat ko utqinat ko muni'at min al-fasadi ko nuzimat nazman, ko wanne daga cikin su yana shiga. In babu larabci za a yi kasan wannan? Haka ba za ka iya sani ba. Allah ya kyauta. Kitabun, littafi ne, uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyin shi. Uhkimat, Malam Abdullahi, menene uhkimat? In za mu fassara shi, an hikimanta. To kenan a tsarin nahawu me sunan wannan fi'ili? Madi. Madi wani iri? Mabniyun lil majhuli ko al majhuli ko abin da ba a sani ba. To yanzu saboda Allah, ba a san wanda ya kyautata ayoyin Alqur'ani ba jama'a? Saboda Allah ne tambaye ku. Eh, mu yi magana a tsakan kanu. Eh, waye wannan? Shikenan. To hudhifa al fa'il lil ilmi bihi, ko an faɗa ko ba a faɗa ba, an san kowa ne da kyautata ayoyin. Rike da kyau fa, eh, dan al'amarin ba mai sauƙi ba ne. To kitabun uhkimat ayatuhu, littafi don da anka kyautata ayoyinsa. Shi yasa wata qira'a shadda ta zo kitabun ahkamtu ayatihi, ni Allah na kyautata ayoyinsa. Thumma fussilat, sannan an kararrabe. Thumma tana zakkuwa littarahi, ko baka nan ba ne? Tana nufin abi yayi jinkiri. Mai Addurrul Masun ya ce li annaha uhkimat thumma fussilat bi hasbi asbabin nuzul, kenan an kyautata sannan an ka rarrabe bayanin su. Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi a kansa. Amma waɗansu daga cikin malamai sun ce a'a, littartibi fil ikhbar, kawai an kawo thumma fussilat dan daidaita labari. Ina fata an fahimce ni. Sun ka ce ma'ana hatta rahi fil waqti walakin fil hali, kama taqulu muhkamatun ahsanat ihkam, muhkamatun ahsan al ihkam thumma mufassalatun ahsanat tafsil. Ma'ana da rarrabe alqur'ani da kyautata shi duk a lokaci guda suke. Ita thumma kawai an kawo ta littartibi fil ikhbar, ba dan saboda wannan yana gaban wannan ba, tana yiwa tare suke a lokaci ɗaya. To wane ne kuma fussilat, Alaramma? Oh, fussilat wannan fi'ili wani iri na? An rarrabe ko mabniyu lil majhuli, nan ma Allah majhuli na, wani na fassala ayoyin shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ka'idodin nahwu sai kai hattara da su, da ka'idodin balaga sai kai hattara da su, da sun saba ma aqida da shari'a ba za a aiki da su ba. In ba haka wallahi zaka samu matsala. Kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne wanda anka kyautata ayoyinsa, thumma fussilat, aka rarrabe su bayani daki daki, daga wajen wa? Milladun, daga wajen hakimin, gwani Allah subhanahu wa ta'ala, khabir, kuma masani mai cikakken sani. Domin alkhabiru yana nuna mai ilimi, ƙwararren ilimi. Daga asalin wannan kalima daga alkhabaru ne. Kun san alkhabaru? Wani da san alkhabaru ba alkhabaru ba. Dan wani ya ce a'a mallan khabaru ne sani. To alkhabar, me alkhabar? Alkhabar ita ce idan ana noma kalmi, waɗanda suke noma da kalmi ko waɗanda suke noma da shanu, wata ƙasa wadda a sama idan aka jawo kalmi ya abin yake kasancewa? Ta juye ko? To wannan ƙasar da aka juye ita ce alkhabaru. Kenan ma'ana abin da a can ɓoye ya bayyana a fili, haka ne ko ba haka ba? Shi yasa labari ake kira ne alkhabaru, domin abin da a ɓoye ne aka baka labarin shi. Shi yasa in ka ji an ce alkhabir, waɗansu malamai suna fassara shi da mi? Da Allah mai ba mu labari. Wasu malamai sai su fassara shi da alkhabir, Allah masani. Duk babu matsala, Allah masani ne kuma Allah zai ba mu labarin abin da mun ka aikata. Kakkace zuwa rigima da wani. Hakimin, Alaramma, yana da tanwini, matsayin mi yake? Na kira ko? Yanzu Allah shi ma na kira ne?
Yau karatun nan ba a ba za a abin nan ba, ba wata gaggawa da za mu yi, saboda irin waɗanga ƙayoyi da duk an ka zo da su ana samun matsala. Ina fata an fahimce ni. Ban ji kun yi bayani ba. A to dibo sunayen Allah, ƙa'ida ta na kira da ma'arifa ba ta shiga cikinsu. Ba ka cewa Allah na kira ne. Ya kamata mu fahimci wannan, domin in ka ce Allah na kira ne, ka ce Allah majhuli na. In ka ce Allah majhuli na kuma ka zan mi? Ka kafirta. To Allah ya kyauta. Mas'ala guda ta yi muna saura sai mu je aya ta gaba, lokaci yana tafiya. Shine cewa akwai shubuhohin da ake kawowa. Ka koma cikin wani littafi, alarma ba ni littafin nan na ƙasa, wani littafi da ake kira Alquran wa Naqdu Mata'inir Ruhban. Mun ji wannan da kyau ko? Kiristoci yanzu da Yahudawa da kafiran duniya suna ƙoƙarin nemo shubha a cikin Alƙur'ani. Sai sun ka ce bari ka ji wani fada, ko mu ce wani fasto, yake cewa ana kiran shi Alfadi. Alfadi, an gane ko? Da dalun, Alfadi, daga fada ya fudi ne, shine mai abin nan, mai fansa. Kaga su kullu suna amfani da irin waɗannan sunayen na zancen fansa. Sai ya ce to cikin Qur'ani akwai cin karo da juna, domin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna Alƙur'ani sashen shi muhkam ne, sashen shi mutashabih. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Ka duba cikin wannan littafi daga safha ta 565 zuwa safha ta 568. Gara in faɗa ma safha. To kaga nan sashen Qur'ani muhkam ne, sashen Qur'ani mutashabih. To kuma wani wuri sai Allah ce dukkan Qur'ani hakimun ne, kitabun uhkimat ayatuhu. Akwai matsala ko babu? To sannan kuma wani wuri Allah ce dukkan Qur'ani mutashabih ne, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan. To yanzu an ka zo ba da wannan shubha, ya zaka yi? To sai ka san amsar da zaka ba suwa. Sai malamai sun ka ce ita kalima ta tashabuh wani lokaci innal ladhi yuqabilu tashabuh huwa al-ihkam. A wani lokaci in an ka kawo mutashabih, kishiyarsa shine al-ihkam wa laysa al-ibana, ba ana nufin bayyanawa ba. Kenan an ka ce huwa muhkam, kenan fi muqabil qawlina huwa mutashabih. A wani lokaci an ka ce muhkam ana nufin wanda yake ma'anar shi ta fito a fili, mutashabih wanda ma'anar shi ba ta fito a fili ba. To shi ake nufi a cikin suratu Ali Imran. Amma idan an ka ce al-ihkamu fil lugha, ana nufin al-itqanu wal ijadatu wad diqqa wa husnu tartibi wat tafsili. Shi yasa Allah ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu. Sannan an ka ce at-tashabuh, wani lokacin ba ana nufin wanda ba a gane ma'anarsa ba, ana nufin at-tamathul wat tasawi. Shi yasa an ka ce kitaban mutashabihan, duk ayoyi suna kamanceceniya da juna ta fuskar balaga da kuma yadda ake taujihin su. Ban sani ko mun fahimta ba. Sai kuma akwai at-tashabuh wanda yake nuna abu ya rikitas. To wancan kowanne sai ka san ma'ana tai. Shi yasa cikin Alqur'ani zaka ga wata aya ba za ka gane ma'anarta ba, ko waɗansu ayoyi sai ka kuma mi zuwa waɗansu ayoyi. Kaga Kiristoci da Yahudawa sai su ce ai Allah ya ce if qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Kaga kenan mutawaffika sai su ce Annabi Isa ya mutu ko sun kashe shi. Amma mi Allah ya ce? Wa ma qataluhu وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه. Da haka zaka gani. To kuma in an ka ce al-muhkam, wani lokacin ana nufin diddul mansukh. In an ce ga aya ce muhkama, ana nufin hukuncin ta ba a shafe shi ba. Kenan al-muhkam wanda ma'anar shi take a fili, al-muhkam wanda yake an kyautata shi, sannan al-muhkam wanda ba a shafe hukuncinsa ba. In baka gane wannan ba sai ka samu matsala mai yawa a cikin zancen ilimi. Kadiba cikin littafin Imam As-Sa'di, wato abin nan Al-Qawaidul Hisan, yayi bayani kan wannan, ya ji kuma raddi akan wannan shubha. Al-Qawaidul Hisan, bari in baka safha saboda ka riƙe da kyau ga a taya cuce ka. Eh, ka san ilimi yana buƙatar amana ta ilimi. A wallahi ba za mu yarda ba. Eh, a cuci matasa, a cuci ilimi, a cuci addini. Safha za mu baka Alqawaidul Hisan a ka'ida ta 20 daga safha ta 59 har zuwa safha ta 61, shi ma Imamu Sa'adi ya kawo wannan. To.
To wannan shine takaitaccen bayani game da wannan aya, kuma shine takaitaccen bayani game da farkon suratu Hud. Mai so littattafai suna nan, sai ya je ya duba ya ga bayani. Malam, bari mu faɗi abin da mai Jalalain ya ce, mun manta. Alif lam ra, ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Menene Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika? Allah shine mafi sani. To mu mun ka sani game da su, sai ka ce Allah shine masani, ko ka ce shine mafi sani, saboda mu abin da mun ka sani game da su shine cewa an sabkar da su don su nuna ijazi na Alqur'ani. Mun gane ko? Yace kitabun uhkimat ayatuhu, ya ce bi ajibin nazmi. Kenan an-nazmul ajibi ne, sai an ka ce bi ajibin nazmi, an yi tsari mai kyau mai ban mamaki, wa badi'il ma'ani, da kyakkyawan ma'anoni. Alqur'ani tsarin kalmominsa daidai ne, sannan kuma ma'anonin da Qur'ani ya zo da su daidai ne. Da ka ce wagga kalima a ɗauke ta a kawo wata, ko a maida guda gaba a maida guda baya a cikin Alqur'ani, to ka samu matsala. Sannan da ka ce ma'anar da Qur'ani ya zo da ita akwai matsala gare ta, a'a, ba ita ce adda matsala ba, hankalinka ne yake da matsala. Virus ya shiga cikin kwakwalwar nan taka. Thumma fussilat, sai aka rarrabe ayoyin Alqur'ani, ya ce bayyanatil ahkam, an gane ko buyyinatil ahkam, an ka bayyana hukumce hukumce na shari'a da na aqida a cikin Alqur'ani, wal qisas, da kissoshi aka bayyana su aka fayyace su, wal mawa'iz, da wa'azi daban-daban, daga wajen wa? Milladun hakimin khabir, daga hakimin Allah gwani, khabir Allah masani, ai Allah, ko khabir Allah mai ba da labari. To in mun fassara da Allah mai ba da labari, sai mu ce kinayatun anil jaza'i. Ba wai Allah zai ba mu labari ba shikenan. A in an ka tayi kiyama sai Allah ba mu labari abin da mun ka aikata, me ya saura? Sakamako. To kina akwai sakamako zai biyo baya. Don in dai Allah ya ba da labari na shikenan, wani sai ya ce to bari mu yi ta abin da mun ka ga dama. A akwai sakamako. Inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Wannan shine hakikani. Malam, wannan aya ta ci bayani da yake farkon sura ne, amma dada mu je aya ta gaba. Mi Allah ya ce? Allah ta'budu.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Na'am, kamar yadda muka sani tafsirin mu yana gudana, muna da mataki guda huɗu da muke tafiya a kansu. Haka ne ko? Mataki na farko shine mu fassara ɗaiɗai, mu yi bayanin ilmul munasaba ko? Bayan mun yi bayanin ilmul munasaba sai mu fassara ɗaiɗaikun kalimomi, ko ba karan ba ne? Bayan haka kuma sai mu yi sai mu kawo asbabun nuzul in akwai su. Bayan haka sai mu yi sai mu kawo wato ahkam lughawiyya shar'iyya da abin da ya kama da haka. Wannan shine manhajin mu ko? Kenan yanzu za mu fara da ilmul munasaba. Shin ita wannan ayar menene alakar ta da ayar da ta gabata, ko ba karan ba ne? To ga littattafan da muke aiki da su kuma zan faɗa maka su. Na farko, Mushaf Daris Sahaba fi tanasubi wa tanasuqil ayati, in ka same shi yana da kyau. Sannan akwai At-Tahrir wa Tanwir na Ibnu Ashur. Na uku akwai Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatil Qur'an na Muhammad Sayyid Madi. Na huɗu gashi ya shigo, dama na ta neman shi sai Allah sa an ka samo shi, shine At-Tanasub bainal Ayat na Faizu bin Sayyaf As-Suraih. Wallahi in ka haɗa wannan littafai wajen munasaba dai, ilimin munasaba ko ne zaka samu. To Allah ta'budu illa Allah, duk da yake shi wannan Mushaf Darus Sahaba yana ƙetare ayoyi wani lokaci, amma Ibnu Ashur bari mu fara da shi, sai ya ce Allah ta'budu illa Allah an tafsiriya. Ita wagga an tafsiriya ce, za mu zo bayani. An ba guda bace, kala kala ce. Cikin Ad-Durrul Masuni ya ce malamai sun ce an wurin ga wuri kusan uku sun ka ɗauke ta, amma za mu zo bayani. Yace an tafsiriya, inji Ibnu Ashur, tana fassarawa ne lima fi ma'ana uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ad-dalalati ala al-aqwali muhkamatun mufassala, faka annahu qila uhiya ilayka fi hadha al-kitab alla ta'budu illa Allah. Ba an ce ai an fayyace bayani a cikin Alqur'ani ba? To ga daga cikin abin da an ka fayyace, Allah ta'budu illa Allah, kuma sai an ka fara da tauhidi, saboda shi ne mi shine ahammu shay. Na fata an fahimce ni. Sannan kuma cikin littafin Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatil Qur'an al-Karim, shi kuma na i'dad Muhammad Sayyid Abu Madi, da an ka zo wajen Allah ta'budu illa Allah, sai ya ce Wa ba'da bayani ihkamil Qur'an, bayan an bayyana cewa Alqur'ani an kyautata shi, wa tafsirihi, an rarrabe bayanansa, bayyana Allahu azza wa jalla huna annahu anzala hadha alqur'ana almuhkam almufassal li ibadati llahi wahdahu la sharika lah. Sai Allah ya bayyana cewa ya saukar da Alqur'ani don a bauta mishi ne. Kaji babban gharad da yasa an ka saukar da Alqur'ani, don saboda a san Allah. Ina fata an fahimce ni. Shi ko wannan littafi wanda yake duk ya fi tattaro ilmul munasaba shine na Faiz As-Suraih, an gane ko? Sai ya ce Allah ta'budu illa Allah, ya ce an tafsiriya. Kaga wannan daga Ibnu Ashur ya ɗauko, sai da ya tattaro littattafan da sun kai bayanin ilmul munasaba, sun kai tafsiri 20 da wani abu, sai ya ɗauko duk maganganun su, sai ya kawo duk inda ya ga wannan ya kawo wadda ta hidacewa sai ya ɗauka. To kaga dai irin maganar da Ibnu Ashur ya kawo, ita ya kawo an tafsiriya ce. Mun ji wannan da kyau. To amma wannan magana ta an tafsiriya ce tana fassarawa, malamai ba duka sun ka tafi akan wannan ba. Ina fata an fahimce ni. Wato ma'ana a cikin Addurrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun na As-Saminul Halabi, sai ya ce malamai sun ce wannan an magana uku an kai akanta. Magana nawa? Uku. To bari mu ji su. Mai Addurrul Masun, ba musu mu sha, ko ba kadan ba ne, Bahaushe ke cewa ba mu labari mu sha. An gane ko? Allah ta'budu illa Allah, ya ce an fiha aujuh. Wasu ka ce an takuna mukhaffafatun min athqila. Bari ka ji wannan karatu, bari in yi ma irin wanda muka karantawa. Mai ban yi ma larabcin yan jami'a, an takuna mukhaffafa min athqila. Eh, kawai ka nan ba ne. Bari in yi ma irin namu na zaure, an takuna muhaffafatun, tunda kha har suka muke da shi, to muhaffafatun min athqila. Sai dan jami'a shi ta da in ka ce muhaffafa min athqila. Ma'ana asalinta shadda za a yi mata sai ba a yi ba. Kenan asalin magana annahu shine mukhaffafa min athqila, annahu, amma sai an ka ce Allah ta'budu. Ina fata an fahimci ni, sai da mutu an shafe damiru sha'ani kamar da suke cewa. Waɗansu malamai sun ka ce to kenan in an ce Allah ta'budu illa Allah mukhaffafa min ath-thaqila, kenan jumla ta la ta'budu sai ta zama to khabaru anna ce wadda aka riga aka khaffafa ta. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu malamai sun ka ce annaha masdariya, kenan sai ta zamanto masdariya nasiba, tunda ana cewa uridu an araka, ko ba kadan ba ne? An wagga nasiba ce, tana da cikin hurufun nasb, ko ba kadan ba ne? Ko kuma ce uridu an taqra'u, an nasiba ce. To shi yasa sun ka ce Allah ta'budu, kinnan la din ita ce wato ta hani, kenan an ta'budu, Allah ta'budu, kenan sai zamanto an nasiba ce masdariya. Kaji abin da wasu malamai sun ka ce. Wasu kuma sun ka ce a'a, shin nahiya ce ko nafiya? Domin nafiya, an gane ko, shine wato takuri. Kenan an ta'budu, ku bauta, sai an ka ce Allah ta'budu, sai zamanto mansubi ne da an, wa alamatu nasbihi hasfun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wasu ka ce a'a, la nahiya ce, la ta'budu fi'ili ne mudari'i majzumun bila an-nahiya wa alamatu jazmihi hasfun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Mun gane wannan da kyau ko? To magana ta uku, waɗansu malamai sun ce an tafsiriya ce. Kaji magana nawa? Magana uku. Wanga duk ɗan kai to mana ni bayanan suna da yawa. To ko tafsiriya ce, ko mukhaffafa min thaqila ce, ina fata mu ce ni, ko kuma nasiba ce, duk dai abin da suke nufi an yi umur, an yi hani ka abauta ma wani Allah. Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma labari ake ba mu amma umurni ne. In ka ce la nafiya ce, kenan khabar ne ake ba mu, kenan babu wata ibada, kamar Allah yana ba mu labari la ibadata li ghairi llahi, labari an ka ba mu amma umurnin mu aka yi, domin annafiyu al khabaru ya'ti bi ma'ana al amru ahyanan, ko kaga ce wato al khabaru ya'ti bi ma'ana al insha, domin al amru yana daga cikin al insha. Mun ji wannan da kyau ko? To Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta ma kowa in ba Allah ba. Wannan shine ma'anar kalima ta ash-shahada, nafyun wa ithbatun. La ta'budu an kore, ba kenan la ilaha nafyun li jami'il ma'budat hatta Allah yadkhul fiha, nafyul jinsi, illa Allah athbataha lillahi subhanahu wa ta'ala. Ajiya mun yi wani wa'azi ko nasiha a wata unguwa, mi sunan unguwar na Arama?
Ɗan zama can cikin ɗan zama an yi shi kan kalimar shahada da ma'anarta da sharuɗanta da abubuwan da suke warware ta, amma a yanzu ba za mu samu lokacin wannan bayani ba. Amma can gaba in Allah ya ba mu iko akwai inda nake son a ɗan yi wannan bayani a taƙaice ba tare da zarfafawa ba, saboda ɗaliban ilimi mu amfana. Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta ma kowa in ba Allah ba. Wannan ya nuna cewa duk wata ibada karama ko babba ko ta zahiri ko batini ka juyar da ita zuwa ga wani Allah, mi ya ce? Haramun ne. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Innani tabbas ni, kaga inni ni, to a larabci ya kana iya cewa inni, kuma in kaga dama ka ce innani. Na fata an fahimce ni. To nan sai an ka ce innani, lalle ni, lakum gare ku, lakum ala ramma damiri ne na maza ko na mata? Kum, eh, na maza, maza mutum guda ko biyu ko jami'i? Jami'i, domin in biyu ne sai a ce lakuma, ko ba karan ba ne? In mace ce sai a ce laki. To in mata biyu ne fa? Mata biyu lakuma, da maza biyu da mata biyu lakuma ne. Ai da gangani baka yi wannan. To in jam'i ne na maza sai a ce mi? Lakum. In jam'i ne na mata lakunna. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam maza kaɗai zai ma wa'azi ko har da mata? To an ce innani lakum, ba a ce innani lakum wala kunna ba, litaghlibi janibi dhukuri ala janibil inath. Gakka da irin waɗannan ka'idodi ka manta da su, don wani zai ce maka, to ai ga maza ɗaya an ka turo shi, gashi na Allah ce innani lakum, sai a ce a Allah ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a, lalle ni lakum gare ku. Kai, lokaci ya tafi. Wannan aya kuma akwai sauran bayani game da hani, na san dai sai dai sati mai zuwa. Minhu, daga gare shi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fince ni. Waɗansu malamai sun ka ce minhu daga wannan littafin da nake muku wa'azi, domin cikin shi an ka koyar da ni wannan. الضمير إما يرجع إلى الله كو يرجع إلى الكتاب، أي إنني من الكتاب، إنا صورة تدكو أي من التحذير الذي جاء في الكتاب. Ina fata mu ce ni innani lakum minhu nadhirun, ina mai gargaɗi, ko ba haka nan ba ne? Wa bashirun, ina mai muku bushara. Kaga wa'azi ya gadi mi bushara, kuma ya gadi mi, ya gadi gargaɗi. Wa ake ma gargaɗi? A wa ake yi ma gargaɗi? Ku ba mu amsa. Eh, musulmi ko kafirai? Kafirai ake yi ma gargaɗi ko? To bushara fa? Muminai ko? To wannan galibi kenan. Shi mumini ana mai bushara kuma ana masa gargaɗi. Shi ma kafiri ana masa bushara, ana masa gargaɗi. To amma gargaɗi ya fi yawa wajen wa? Wajen kafiri. Bushara ta fi yawa wajen mi? Shi yasa malamai za ku ce cewa bashir ga muminai, nadhir ga kafirai, amma gargaɗi kowa ana masa. Idan musulmi yana sakaci za a gargade shi, ko ba ka nan ba ne? Allah ce wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, ko ba haka nan ba ne? Sannan bushara ga kafirai, ko ka ce bushara ta getse, don Allah ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima, ko kuma inda Allah ce wa bashiril ladina kafaru bi azabin alim a cikin suratul tauba, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma ka ce a'a, su kafirai ana musu bushara in kun tuba Allah zai gafarta muku ya sa ku aljanna. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu inna Allaha innahu huwal wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Kaga wannan ai bushara ce, ana kiran su su dawo. Eh, a koya maka saboda kawai ya mace kai ce kai to ai wannan nazara kin nan amma ce, bushara kin nan amma ce, mun jiya, amma kowa da wanda ta dace da shi. Amin. Mai Jalalain ya ce ai bi Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta ma kowa in ba Allah ba. Innani lakum minhu nadhirun, lalle ni nadhirun, ina muku mai gargaɗi, bil azabi, da azaba, in kafartum, in kun kafirta. Azaban nan wadda an ka fahimta, wadda alqur'ani ya zo da ita kafin sabkan wannan sura, ko ba ka nan ba ne? Kenan minhu min al azabi alladhi jaa fil kitab. Wa bashirun bis thawabi, ina muku bushara da gargaɗi, in amantum, in kun kai imani. Wannan shine abin da mai Jalalain ya kawo, kuma mun samu ilmul munasaba. Sai dai mas'ala guda abba ta samu shiga ba, mas'alatun nahyi, tana yiwa mu barta sai sati mai zuwa. Ana lamma karanta aya ta 3, an istaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
A gurguje, wa anistaghfiru rabbakum munasabata tana da alaka da Allah ta'budu illa Allah. In ka ɗauki an waccan mukhaffafa min athqila kenan, wa annahu astaghfiru rabbakum. In ka ɗauke ta an tafsiriya, wannan ita ma ta zama tafsiriya. In ka ɗauki waccan an nasiba, ta zama to atafina akan ta, hukuncin ta take ɗauka. Wa an istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijin ku, mina shirki, daga shirka. Suna na Allah na ar-rabbu, hatta da kafirai da shi suke roƙon Allah. Shi yasa ma malamai suka yi istinbati da an ka tambayi ɗaya daga cikin magabata, an gane ko, aka ce mai shin idan mutum ya roƙi Allah, wani malami ne ya ba da fatawa ya ce in kan roƙi Allah rabbu rabbu so uku, to Allah zai karɓa maka. Ina fata an fahimce ni. Sai waɗansu suka tambayi wani malami, ina ganin ata ne aka tambaya in ban manta ba, ko Hassanul Basri, zan da ya zo da bayanin. An ka ce akar maka Allah, wane ya ce kaza, wai da ka ce rabbu ya rabbu ya rabbu so uku Allah zai karɓa maka. Wannan magana gaskiya ce? Kun san ɗalibai ilimi suna son su ka fitina tsakanin malamai da almajirai da malamai da malamai. Ka ba da fatawa bai yadda da ita bai je wajen wani malami ya tambaya, sai ya haɗa malami 10. Ina fata ana fahimta ta. Sai ce tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne. A cikin ƙarshen Ali Imrana Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadha batila. Nawa kenan? Daya. Faqina adhaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimin min ansar. Nawa kenan? Biyu. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Nawa kenan? Biyar. Fastajaba lahum rabbuhum, an karɓa. Amma kuma ukun inda shaida su take tana cikin suratu mi? Tana cikin suratu Yunus. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adhab al alim qala qad ujibat da'watukuma. Wa an istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku, mina shirki, daga shirka, in ji mai Jalalaini. Thumma tubu, ai ikenen irji'u, ku dawo, ilaihi, zuwa ga Allah, bi ta'ati, ku aikata aiki na gari, ku yi da'a. Yumatti'ukum, Allah zai je da ku daɗi, fi duniya, a duniya, mata'an hasanan, jin daɗi mai kyau, bi tibi aishin, Allah ya baku jin daɗin rayuwa, wasi'ati rizqin, da kuma yarwa arziki, ila ajalin musamman, har zuwa lokaci wanda an ka sanya ma an ka yanke muku, huwal mautu kenan, zuwa mutuwa. Wa yu'ti, sannan kuma Allah zai bayar, fil akhirati, a lahira, kulli dhi fadlin, dukkan mutumin da yake da falala, fil amali, a cikin aiki, fadlahu, falalarsa, ai jaza'ahu, wato sakamakon aikin da ya aikata. Wa in tawallau, ya ce fihi hadfu ihda ta'aini, kina asalin shi wa in tatawallau, in kuka juya kuka ba da baya, ai tu'ridu, kuka kauda kai, fa inni akhafu alaikum, lalle ni ina ji muku tsoro, alaikum wa alaikunna, li taglibi janibi dhukuri ala janibi inas, azaba yawmin kabir, azaba ta wuni mai girma, huwa yawmul qiyamati, shine tashin alqiyama. Magana ta ƙarshe, tunda wannan aya za mu tsaya akan ta, yawmun kabir. Menene yawmun kabir, jama'a? Yini mai girma. To yanzu da Asabar da Lahadi, an gane ko, ranakun nan na sati, sai a ce Juma'atu babbar rana ko? To Juma'a awa nawa gare ta? 24. To Asabar fa? Lahadi fa? Ah, to kuma ci an ce wancan babba. Ah, na farko ana kiran yini yana da girma bi itibari ma ya qa'u fihi, saboda abin da zai faruwa a cikin shi. Kaga idan da an kai makafirai azaba, sai a ce azaba yawmin azim, ba wai dan saboda awoyin sun canza ba, saboda abin da ya faru a cikin sa. Muna gane da kyau. Na biyu kuma, shi kiyama in an ce mai yawmin kabir, in rana ce yana nufin rana ta ƙarshen duniya, to rana ce wadda ran nan na girman tashin hankalinta yayi yawa, dan rana da wata ma za su tashi aiki. Fa idza bariqal basar wa khasafa al qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. In kuma ana nufin yaumin kabir ita ce waccan bayan an tashi, to kuma nan yafi sauran kwanaki girma, don shi yini ne wanda bai da iyaka, khalidina fiha abada.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.